ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau shine 27 ga watan shida, watan Jumada Thaniya, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2020 daidai miladiya. A yau ne muke amsa fatawoyi ko kuma tambayoyin da 'yan uwa suka aiko gwargwadon iya fahimta da kuma abin da malamai suka faɗa a kai. A za mu tashi akan tambayoyin da suka yi saura wancan satin. Sannan wancan satin mun yi bayani, za ka iya rubuta tambayan ka ji ba a amsa ba, insha Allahu ana nan zuwa kan. Sannan wani kuma zai iya rubutawa sai ya ga an amsa da wuri, ko kuma ka ga an amsa na wuri da wuri. Muna haɗawa, duk wanda ya iri ɗaya za mu haɗa shi sai mu amsa ga baki ɗaya insha Allahu. To tambaya ta farko ko takarda na farko ce: assalamu alaikum malam, ina fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya da hazaƙa, amin, tare da kai gabaki ɗaya. Ce malam, ni ne wani jami'in tsaro ya kira kowa inne ne amma ba za mu faɗa ba, ya tare shi ko yake yawan roƙon shi kuɗi a duk lokacin da ya zo wucewa asalin da ko kuma a wurin da suke bincike, wato checking point kenan. Shin in na cire kuɗin na bashi, yin haka za a kira shi cin hanci ne? Domin a so da yawa in ka hana su sukan wulaƙanta ka. Malam, menene abin yi domin tsira da mutuncinka? Ta na farko dai za mu buɗe da hadisin Abdullahi bin Amru radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la'anallahu rashi wal murtashi. Allah Maɗaukakin sarki ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma mai ba da cin hanci da wanda yake karɓa, dukkansu. Sai da aka fara kiran mai bayarwan ma tukunna kafin aka kira wanda yake karɓa. A wani ruwayan kuma Allah Maɗaukakin sarki ne da kanshi ya rantsuwa ya tsinuwan ma, ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsine ma mai ba da cin hanci da wanda yake amsa. Wannan yana nan har zuwa tashin kiyama, hukuncin yana nan. To sai dai ina kuma inda aka ƙwace ko ka bayar ba da son ranka ba, shine malamai suka yi bayani akai. Bayan nan kuma shi cin hancin nan yana daga cikin abin da yake kaba'irai ne. In aka ce kabira kuma shine babban laifin da sai ka tuba sannan Allah Maɗaukakin sarki zai yafe maka. In baka tuba ba, Allah yana nan yana bin ka bashi. Aka ce kabira, kamar yadda malamai suka yi bayani suka yi ta'arifi, shine duk wani laifin da za ka yi Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai uquba a nan duniya, ko Allah zai yi fushi da mutum, ko Allah zai la'ance shi. To in aka ce alla'anu, tsinuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ko da wanda Allah Maɗaukakin sarki yayi, shine ya nisantar da kai daga rahama, shine al'ibadu anir rahma. Idan muka duba cikin babban littafi wato Al-Kaba'ir na Imamu Zahabi rahimahullah, wanda Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin rahimahullahu ya masharhi, a shafi na ina ga 250 ko 205 daidai, ya lissafo karɓar rashawa da bayarwa a matsayin yana lissafo kaba'irai kaba'irai, shine kabira na 33 a cikin littafin. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki a cikin Ƙur'ani yana gaya mana wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku dinga cin dukiya a tsakaninku ta hanyar barna. To kaga ko a saka ka ba da wani kuɗi wanda yake shi ma'aikacin ana biyan shi haƙƙin shi, an sa shi ne ya tsaro, maimakon ya tsaron kuma sai ya karɓi kuɗi. To wannan haramun ne kai tsaye, Haramun ne. Kai in kana da daman da zaka hana shi, to kakka bayar, kakka bayar. Idan baka da daman da zaka hana, dole sai ka bayar, sai ka bayar, sai kai Allah ya isa, ka ce Allah ya isa, Allah ya ji, Allah yana ji. Domin addu'an wanda aka zalunta ba ta da hijabi tsakaninta da Allah Maɗaukakin sarki. Dan in ka bayar haka kawai kayi san rai, kuma kai ma ka shiga cikin tsinuwan Allah da tsinuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka da farko hanawan shine yafi, hanawan shine yafi, ka hana din yafi. Akwai mai Peugeot 306 ba number, ya bar wutansa a kunne, da Allah ana neman shi a waje, security suna neman shi. Nam. To Allah Maɗaukakin sarki kaga ce kada ku ci dukiyanku a tsakaninku da barna. To kuma a tsinuwan la'ana Allahu rashi wal murtashi, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin tsine ma mai ba da rashawa da wanda yake karɓa. To kaga kai kakka bayar, kakka bayar. Sai malam ya fassara mana, ce qala al ulama'u, malamai suke cewa farrashi huwa alladhi yu'ti rishwa. Shi arrashi shine wanda yake bayarwa, da shi aka fara. To ashe in akwai yanda za ka yi kakka bayar da rashawa, kakka bayar. In kuma ba yanda za ka yi, shikenan sai ka yi shi a babin an tilasta ka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an ɗauke wa al'umma ta wasu laifuffuka kamar haka: abin da suka yi da kuskure, da abin da suka yi da mantuwa, da abin da aka tilasta musu dole sai sun yi. Sai ka yi ba da son ranka ba, sai ka ban ma Allah Maɗaukakin sarki sauran. To sannan yana daga cikin abin da yake kawo barna a cikin al'umma cin hanci ɗin nan. Wannan abin sunan shi cin hanci, sunan shi rashawa. Domin kenan ko da mugun abu na ɗauko, idan na ba da ₦50 za a banni in wuce, za a banni in wuce. Ko meye ma na ɗauko, ko abin da zai cutar da mutane ne, ko meye kenan, in na ba da 50 ɗin za a banni in wuce, ba za a duba ni ba kenan. To malam yake cewa a Sheikh Salih Usaimin a ƙarƙashin wannan sharhin sai ce a asali abin da ake so ga bayin Allah su kore abin da yake dukkan barna ne. In Allah ya ce wannan abin barna ne, to kai ƙoƙarin kore shi, domin ita rashawa ta barna ne, tana gurɓata zamantakewan mutane, sannan tana tozartar da amana, sannan tana sa zalunci ga rai, tana sa a zalunci rayuka da dama. To sai malam ya ce in an tilasta ka ne, aka tilasta ka aka ce sai ka bayar, to sai ka bayar, sai ka bar ma Allah Maɗaukakin sarki sauran, saboda ka a wulaƙanta ka, kar a ci zarafinka, kuma babu yanda za ka yi ka kwaci ‘yancinka. To shikenan sai ka bayar ala babil ikrah, akan fuska na tilasci ne, an tilasta ka ne. Amma asali bayarwan haramun ne. Duk abin da aka ce akwai la'anta ko tsinuwa ko fushin Allah, sunan shi haramun. Shi kuma haramun in ka yi shi zunubi kake samu, in ka nisance shi kuma ka samu lada. To asali shine kakka bayar, shine asali. Amma in akwai wani cutarwa, kana jin tsoron ka a cutar da kai, shikenan sai ka bayar akan fuska na tilastawa. Amma rashawa yana daga cikin abin da yake gurɓata al'umma, yana daga cikin abin da yake sabbaba Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke albarkan dukiya a cikin mutane, sai Allah Maɗaukakin sarki ya cire albarka. To wannan shine bayanin da malamai suka yi akan rashawa din. Wanda aka tilasta shi ya bayar, shikenan baya cikin tsinuwa. Wallahu a'lam. Ba mu amsa tambayan waje. Akwai wata tambaya, ai haƙuri. To shi ma wannan ya ce yaya matsayin ba da kuɗi don a ba da aiki ko aikin gwamnati, don yanzu a Najeriya galibi ba cancanta ake bi ba, shin ya halarta a ba da kuɗi don a samu? To wannan shi ma haramun ne kai tsaye. In kai haka ka ba da rashawan kenan, ka shiga cikin tsinuwa, ka shiga cikin tsinuwan Allah Maɗaukakin sarki, ka shiga cikin fushin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga kenan daidai suke da wannan tambayan da aka yi na cewa ya ba da ɗin ko kuma in bai bayar ba za a wulaƙanta shi. To a nan wurin bai kamata ba mutum ya ba da cin hanci don a bashi aiki. Ko kuma malamai suka ba da a cikin fatawa na Sheikh Abdulaziz bin Baz ma yake cewa ko kuma ka ba da kuɗi ma za a yi jarabawa na ma'aikata, kai kuma sai a baka jarabawan ka karanta ka gani me za a yi. Duka wannan haramun ne, wannan duka haramun ne. Ga wa'inda suka cancanta, sai wa'inda ba su cancanta ba sai su ba da kuɗi sai a ba su aiki.
To duka wannan yana nan a cikin babin haramun, kuma yana daga cikin abin da yake lalata albarka a ƙasa ko a gari. Yana daga cikin abin da galibi in aka yi shi sai ka ga an kasa gyara, an kasa yin gyara. Kamar musamman a wannan ƙasan tamu yana daga cikin abin da aka kasa gyarawa, kuma shi yake janyo ɓarna koyaushe, domin mun taɓa Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah ya ce abu haramun ne, mu kuma sai muka halatta shi. Duka yana daga cikin abubuwan suna da yawa na rashawa ɗin. Za ga ana baka wani appointment sai ka ga kaya da yawa a gidanka kuma baka kora da shi. Kaga in ka ci ka ci haramun, rashawa ne. Dan an baka wani sabon mukami sai ga an tattaro, ga talakawa suna jin yunwa suna cikin matsala, sai ga an tattara kaya tirela tirela ana kawowa, an ba shi matsayi kaza, an ba shi matsayi kaza. Wanda suke kawowa ba haka kawai suke kawowa ba. Me yasa da ba a baka matsayin ba, ba a kawo maka ba? Kaga akwai alaman tambaya kenan. Kuma irin shi ne wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakilta shi, ya aika shi karɓan zakka. Da ya je karɓan zakka sai aka bashi nashi. Ya dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya manzon Allah, ga haƙƙin da ka aike ni in karɓo, ni kuma ga abin da aka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallama hankalin shi ya tashi, idan shi yayi ja, ya tashi ya hau kan mumbari, ya hudbatul haja, ya ce me ya samu wasu mutane ne, ga abin da muka aike su, ga abin da suke yi, me yasa ba zai zauna a gidan mahaifiyar shi ba, su wa'incan su taso su kawo mishi? Kaya kenan me yasa kai da baka da mukami ba a baka wannan abun ba sai yanzu? To dukkan su duk hanya guda ne da irin wannan, duk hanya guda ne. Duk sanda aka baka mukami sai aka kawo, sai ka ce ka gode, Allah saka da alkhairi, a koma da shi. To wanda kai ma haka zai ji tsoron ya fuskance ka da wani abun banna. Amma in aka kawo maka ka karɓa, to akwai abin da zai biyo baya, akwai wani abin da zai biyo baya. Zai zo neman alfarma, alfarman da bai dace ba, kai kuma sai ka mushi wannan alfarma din. To kaga kenan wancan abin da ka karɓa ya sabbaba wani barna. To wannan haramun ne, gaskiya haramun ne mutum ya ba da kuɗi, ya ba da wani abu wai dan a bashi aiki, ko kuma masu karɓa daga cikin jami'an tsaron mu inda suke karɓan kuɗaɗen mutane a wuraren da suke kula da shi. Duka wannan bai halatta ba a matsayinka na musulmi. Ka san in ka ci wannan abin ka ci haramun, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka bayan haramun ka ci, sannan kuma gashi ka zalunci wanda ka karɓa daga gare shi. Kaga akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ɗan adam. To gwara Allah Maɗaukakin sarki zai iya yafe maka nashi, amma shi wancan da ka karɓi kuɗin shi ya tafi, ƙarshen ta har abada ba za ku ƙara haɗuwa ba, kuma a gaban Allah Maɗaukakin sarki dole ka biya shi in bai yafe maka ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai wannan da ya wannan irin wannan tambayan, akwai tambayan shi guda biyu ne akan takaddan. Ya ce, malam, so nake a yi min bayani yaya mutum ya kamata ya yi lokacin da aka yi masa haihuwa a gidansa, daga huɗu ba a har zuwa yadda ake raɗa suna a sunnance. To alhamdulillah, Sheikh ko kuma babban malami Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziya ya rubuta littafi Tuhfatul Mudud bi Ahkamil Maulud, wanda gashi nan babban littafi ne wanda ya yi shi ne kawai akan yanda tun daga haihuwa ko tun daga ma aure da yanda za ka yi da abubuwan da ya kamata. To amma a taƙaice bari mu amfani da fiqh sunna lin nisa na Abu Malik, wanda ya kawo shi a taƙaice abin da ya kamata mutum ya yi. Farko dai ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da aka zo aka yi maka bushara cewa an maka haihuwa, to ya kamata a ce sai ka faɗi ka yi sujada ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Shi ake kira sujudu shukur. Farkon abin da ya kamata ka yi kenan, saboda koyi da aya da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in kuka gode sai mu ƙara muku, la in shakartum la azidannakum. Kuma yana daga cikin ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallama, in wani abu ya faranta mushi rai ko abin murna sai ya faɗi ya yi sujada wa Allah Maɗaukakin sarki. To sai abu na biyu. Abu na biyu shine hadisan ba su inganta ba, amma wasu malamai sun ce babu laifi in aka yi, shine kiran sallah da ake yi a kunnen dama da iƙama a kunnen hagu. Hadisan ba su inganta ba, hadisan ba su inganta ba.
Ce warada haza fi ba'd al ahadith lakinnaha da'ifatul isnad. Hakan din an same shi a wasu hadisai, sai dai hadisan dukkan su ba su inganta ba. Daga ciki akwai hadisin Rafi' bin Khadij, yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adhana fi uzni al-Hasan bin Ali hina waladathu Fatima. Yace ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kiran sallah a kunnen Al-Hasan lokacin da na Fatima ta haife shi. Yace wa huwa hadisun da'ifun fala yanbaghi al-amalu bihi. Hadisi ne wanda yake mai rauni, bai kamata a yi aiki da shi. Sai dai ya ce wasu malamai sun ce babu laifi in an yi haka din, babu laifi in an yi kiran sallah din. To amma dukkan hadisan da suka zo akan kiran sallah din da kuma ikaman ba su inganta ba. Amma in ka ga wani yayi kuma babu laifi, wasu malamai sun ce babu laifi in an yi haka din. Sai abu na biyu, istihbabu tahnikil maulud. At-tahnik shine shi mahaifin ko mahaifiyar su samu dabino, dabino mai kyau, shine sai ta dan sa shi a bakinta, ko baban mahaifin ya sa shi a bakin shi. Ba malam aka ce ba, mahaifi ko mahaifiya. Don kusa akwai yadda mun saba sai a ce sai malami ne zai yi huɗu ba ko? To mahaifi ne yake huɗu ba ko mahaifiya su suke yi. A zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye ya fi kowa albarka. Ana haihuwan ɗa sai a kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma babu laifi dan mutumin kirki ya mushi addu'a. Amma at-tahnik mahaifi ko mahaifiya su ne za su yi. Babu laifi a samu ɗan dabino ƙarami a ɗan tauna shi, a ɗan tauna shi. Miyan da ya rage a bakinka ko a bakin mahaifiyar sai a ɗan sa ma yaron a bakin shi. Wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da hadisin Abi Musa yake cewa an haifan min ɗa, wulida li gulam, an haifan min ɗa, fa ataitu bihi nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa sammahu Ibrahim. Na kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa mai suna Ibrahim. Wa hannakahu bi tamratin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dan tauna dabino sai ya sa mai miyan shi a cikin baki. Da'alahu bil baraka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai addu'an albarka. Wa dafa'ahu ilayya, sai ya miƙo min dan. Wa kana akbaru waladi Abi Musa, wannan shine babban dan gidan Abi Musa al-Ash'ari kenan. To kaga babu laifi kenan za a mai tahnik, mahaifi ko mahaifiya, a samu dabino mai kyau a dan tauna sai a cire, to sauran miyan da ya rage sai a sa ma yaron, sai a mai addu'an albarka, mahaifin ko mahaifiya. To wannan shi ake kira huɗuba ai. Wannan shi ake kira huɗuba, babu wani huɗuba. Sannan a ranan da aka haife shi zaka iya sa mai suna, ka kira sunan shi, ka ce sunan shi wane ko sunan ta wane, wannan ya halatta, ya halatta. Zaka iya jinkirtawa kuma sai ranan 7, shi ma ya halatta. Ranan 7 sai ka ce ga sunan. Sai abu na gaba bayan tahnik shine in aka kai kwana 7, istihbabul aqiqa, shi kuma sunna ne mustahabbiya, wasu malamai suka ce sunna ne mai ƙarfi, shine yin aqiqa. Hiya dhabhu, shine yanka da za a yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa idan ɗa namiji ne, in kana da dama a yanka mishi rago biyu, ba dole sai rago ba, tinkiya guda biyu, bunsuru guda biyu, akuya guda biyu, duka za a iya yankawa kowanne in ɗa namiji ne. In mace ne kuma a yanka guda ɗaya. Ana yin shi ne ranan Asabar ɗin. Wa yustahabbu fil yawmi sabi', mustahabbi ne a yanka ɗin ranan 7 min wiladatil maulud, daga ranan da aka haifi wannan yaro ɗin. An yaquma waliduhu bi zabhi shataini anil gulam, mahaifin wannan yaro ko yarinya wanda aka haifa sai yanka guda biyu ga namiji, aw shatun illam yastati, ko kuma guda ɗaya in ba zai iya ba, ba dole ba ne sai biyu. Ita kuma ya mace sai a yanka mata guda ɗaya. Wannan duka hadisai ne ingantattu. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Salman bin Amir yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ma'al gulami aqiqatun fa ahriqu anhu daman wa amitu anhu al'adha. Lallai a tare da yaron da za a haifa ko yar da za a haifa akwai aqiqa, akwai yanka, akwai yanka da za ku yi. Amma malamai suka ce asalin aqiqa din shine askin da ake yi, amma sai aka sanya ma sunan yankan aqiqa din. Kuma ya ce wa amidu anhu al'aza, sai ku cire kazanta, bi ma'ana a yi mai aski. Sunna ne yin aski din ranar 7, namiji ko mace.
Sunna ne a aske wannan gashin da aka haife shi ko aka haife ta da shi a ranar 7 ɗin. Duka hadisai sun tabbata. Sannan ya halatta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin sunna cewa za a iya auna wannan gashin a yi tawazun, bi ma'ana auna wannan gashin a ji nauyin shi, sai kai sadaka da gwargwadon abin da za ka iya yi. Tunda yanzu kuɗinmu babu wanda yake mai nauyi, to za ka iya wayin gashin haka kaɗan auna ka ga me za ka iya bayarwa, sai ka ba da sadaka gwargwadon abin da ya samu. Duka wannan babu laifi. Yana daga cikin abin da yake haƙƙi ne halqu ra'sihi wa tasadduq bi wazni sha'rihi bi fiddatin. Anan aka ce a yi da azurfa, to mu kuma kuɗinmu ba na azurfa ba ne, to za ka iya aunawa sai ka ba da gwargwadon iya abin da ya ainihin sauƙaƙa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisin Anas bin Malik ya ce ya yi umarni da aske kan Alhassan da Husaini ranan 7, kuma aka yi musu aski duka ranan 7 ɗin, kuma aka yi sadaka daidai da nauyin gashin su ɗin da aka auna. To duka wannan shine abin da yake haƙƙi na mahaifi. Sannan khitanul maulud, yi mushi kaciya, yi mushi kaciya duka ya halatta a ranar 7 ɗin a yaro kaciya in namiji ne. Anna Rasulullah sa aqqa anil Hasan wal Husain li sab'ati ayyam, shi ma kamar yadda ya zo a cikin Tuhfatul Maulud ɗin na Sheikh islam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Sannan ya zo a cikin Tasmiyatul Maulud Adab wa Ahkam na Allama Abu Bakar Abu Zaid, duka ya zo a ciki. Sai abu na gaba shine ikhtiyarul ism, zaɓen mai suna mai kyau, sunan da ya dace, suna mai ma'ana. Kar ka sake ka sanya ma ɗanka sunan da ba shi da ma'ana. Suna yana bin mutum, suna yana bin mutum. Wanda da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu da suka musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza musu suna. Ce wani ya tambaye shi, ya sunanka? Ce sunana Murru, sunana Ɗaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaci? A'a. Wani ya ce sunan shi Jamr, shine garwashin wuta. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya caccanza musu suna. To ka zaɓi mashi suna da ya dace, ko ka zaɓi mata suna da ya dace sosai, suna wanda yake da ma'ana. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya halatta a sunna. Wannan shine kaɗan daga ciki, amma karatun yana da yawa wannan, amma a taƙaice ga abin da ya halatta mutum ya yi, ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki, sannan a sanya mushi sunan da ya dace, sannan at-tahnik da zaka yi, sannan maganan kiran sallah kuma malamai sun ce hadisan bai inganta ba, amma in an yi ba za a ce an yi laifi ba. Wannan kaga farkon haihuwan kenan. Ranan 7 kuma ga abubuwan da ya kamata a yi aski, sannan a yi sadaka da daidai gwargwadon nauyin gashin, sannan kuma a yi yanka. Kuma in an samu dama yaron lafiyayye ne, za a iya mashi kaciya a ranar, babu laifi insha Allah. Wallahu alam. Wannan aka duba cikin Fiqh Sunna lin Nisa za a samu wannan na Abu Malik, da kuma Tuhfatul Mudud bi Ahkamil Maulid na Sheikh Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya insha Allah. To sai tambaya ta gaba ko takarda ta gaba, yace assalamu alaikum malam, sallan maghrib, malam ni ne na iske liman ya wuce ni da raka'a ɗaya a lokacin sallan maghrib. To malam, in na zo rama wannan raka'a, shin zan yi karatu ne a bayyane ko kuma a asirce zan yi? Wannan tambayoyin mun amsa irinsu a baya, amma babu laifi za mu ƙara amsawa. Shine in ka tashi za ka yi a asirce ne. Mun ce in mutum ya zo, malamai sun ce abin da ake a sallah bina'i ake yi, gina sallan ake yi. Raka'anka da ka samu na farko da liman ita ce raka'anka ta farko. Don haka abin da ya rage shine zaka ciko, zaka ciko, ba ramawa zaka yi ba. In ka rasa sallah kwata-kwata shine zaka rama sallah. Amma in ka samu raka'a da liman, ko kuma da kamar yadda ya ce ya rasa raka'a ɗaya, kana tashi Fatiha da sura kawai zaka karanta, a Fatiha kawai zaka karanta a asirce, ka zauna ka yi zaman tahiya, ka yi sallama, shine abin da zaka yi. In ka rasa raka'a biyu, kana miƙewa sai ka karanta Fatiha da sura, sai ka zauna ka yi zaman tahiya, sai ka ƙara miƙewa ka karanta Fatiha kawai a asirce, sai ka zauna ka yi sallama. Shine ka cika sallanka na magariba, yayi daidai kenan insha Allah. Duk abin da ka samu da liman ka irga shi akan shine na farkon ka. In kai haka ba za ka samu matsala ba. Wannan kuma shine abin da ya fi tabbata, wallahu a'lam.
Ce assalamu alaikum malam, ya halatta namiji ya ɗinka sutura da atamfa, wato irin yadin da mata suke suturta jikinsu? Domin nakan ga wasu mutane suna ɗinka riga da wando har da gare da hula da irin kayan atamfa. Kuma na ji an ce bai halatta namiji ya ado da kaya irin na mata ba. Wannan hadisi ne ingantacce, Allah ya albarka. Wannan hadisi ne ingantacce, tabbas ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki ya tsine ma namiji da yake shiga irin na mata da mace da take shiga irin na maza. To amma wannan za a koma zuwa ga al'adan mutane ne. Za a koma zuwa ga al'adan mutane ne. Za a koma zuwa ga al'adan mutane. In a al'adan ku wannan kayan shi ake sa mata da maza, shikenan, addini ba zai ce haramun ba ne ba. In mata da maza suna sa irin kayan babu matsala, babu matsala, babu komai. Amma idan asali kayan mata ne, to kada maza su sa. In kayan mata ne a al'adan ku wannan kayan mata suke sa, to karkasa shine yafi. Amma in maza da mata suna sa wannan babu laifi, babu laifi. Amma idan a al'adan ku wannan kayan mata ne, to shikenan sai a bar shi a kayan mata ne wannan. Wannan shine yafi, wallahu a'lam. Sai tambaya na gaba, shi ma mun amsa irin wannan. Ya ce assalamu alaikum, ya ake yin sallan gawa? To mun yi bayani kamar wancan satin ma mun yi bayani. Sallan gawa babu wani matsala a kai, ko kai zaka iya yi ba sai liman ba, ko kai in aka samu rashi zaka iya shiga gaba kai sallan gawa, babu wani matsala a ciki. Kabbarori guda huɗu ne. Kabbaran farko in aka yi kai tsaye za a karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim har zuwa ƙarshe. Sai a sake yin kabbara na biyu, sai a karanta salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai a ƙara yin kabbara ta uku, ce Allahu Akbar, sai a yi mamacin addu'a. In ka san namiji ne sai ka ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mushi, Allah ya mushi rahama, Allah ya haskaka kabarin shi. In ka iya da larabci shi aka fi so, in baka iya da larabci ba duk da yaren da ka iya zaka iya yi, ba komai. Allah maɗaukin sarki yana ji, Allah ne shi ya sanya mu haka daban-daban. Allah maɗaukin sarki ya ce mu muka halicce ku sannan muka sanya ku shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To zaka yi mai neman mishi rahama, in mace ne ma zaka neman mata rahaman Allah maɗaukakin sarki. Idan kuma baka sani ba gawan namiji ne ko mace, to sai ka yi amfani da damirin mata, domin gawa mace ce da larabci. Ka zo ana sallan gawa baka sani ba namiji ne ko mace ne, sai ka ce Allah ya ji kanta ita gawan kenan, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Wannan shine. To daga nan za a yi kabbara na huɗu. Kabbara na huɗu wasu malamai suka ce sai a yi shiru ɗan kaɗan, sai a yi sallama ta gefen dama, sallama ɗaya. Sannan ya halatta a yi sallama guda biyu, duka ya halatta. Ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, duka ya halatta. To ko kuma in aka yi kabbara na huɗu sai ka neman ma sauran mamata da kuma rayayyu rahaman Allah maɗaukin sarki su ma da gafara. To wannan shine a taƙaice, sai a yi sallama. To kuma malamai suka ce idan mutum ya zo ya rasa wasu daga cikin kabbarorin, kamar yadda muka yi bayani na sallah, kana zuwa an riga an fara sallan gawa, misali an yi kabbaran farko, kun ga liman ya karanta Fatiha kenan. To kai kuma in ka zo ka rasa kabbara ɗaya, to kabbaranka na farko kana yi Fatihan zaka karanta. Kabbaranka na biyu wanda shine kila na ukun liman, sai ka karanta salatin annabi. Abin da ya saura in liman ya sallama ba za ka yi sallama ba, sai ka yi addu'a din, sai ka yi addu'a sai ka sallame, shikenan kai ma ka rama sauran kabbarorin. Haka ake yi, haka ake yi. Wallahu a'lam. Wannan a taƙaice kenan insha Allah. Sai ce assalamu alaikum malam, ga tambaya na kaman haka. Mijina ya rasu ya bar 'ya'ya bakwai, biyu mata biyar maza. Ina son a gaya mun kasan matan shi guda huɗu. Na biyu, Kafin ya rasu akwai yaron shi da ya ci gado kayan maman shi, kayan abinci tirela guda. Ya kawo mun ci amma bai biya yaron ba. Kuma yaron ya rasu ya bar yara guda biyu. Shin suna da gado a cikin dukiyan mijinmu ko kuma ba su da shi? In suna da shi, me ya kasansu? To bari mu fara amsa tambaya na ɗaya da na biyun kafin mu je na uku. Na farko, miji ya rasu ya bar 'ya'ya bakwai, biyu mata, biyar maza, sai kuma mata huɗu. Suna da 1 over 8 ne, 1/8 na dukiyan su matan. Za a raba dukiyan da ya bari idan babu iyaye kenan, in su kaɗai ne. Yanzu 'ya'ya mazan da yake da shi sun zama hajab, sun sha makance 'yan uwan shi, ba su da gadon shi kenan. To yanzu abin da za a yi, dukiyan za a raba ta takwas, sai a ɗauki kashi ɗaya sai a ba matan dukansu guda huɗu. In ita kaɗai ce ma haka ne, in su biyu ne haka ne, in su uku ne haka ne, in su huɗu ne 1 over 8 za a ba su a cikin dukiyan, sai su raba a tsakaninsu. Za su raba shi daidai su hudun. To sauran kuma shine za a raba wa 'ya'ya maza da mata ɗin. Ta ce mata biyu, maza biyar. To kowane namiji yana da kashi biyu, matan suna da kashi ɗaɗɗaya. Kaga idan aka raba kashi biyu sau biyar nawa zai ba mu? 10 ko? Kashi 10. Ga kuma guda biyu. To bayan an cire wannan 1/8 ɗin, sai a raba dukiyan kuma 12. Yanzu kowane namiji sai ya ɗauki kashi biyu, zai rage saura ƙwaya biyu. Matan guda biyu kowace sai ta ɗauki guda ɗaya, su 'ya'ya mata ɗin. Wannan shine rabon gadon. To amma sai ta ce kuma kafin ya rasu akwai wani yaron shi da ya ci gado na kayan mahaifiyan shi a tirela guda. To amma kuma su suka yi amfani da kayan, sai mijin nasu ya rasu bai biya ba. To shi kuma yaron yana da 'ya'ya guda biyu. To abin da za a yi, ba gadon ku yake da shi ba, kafin ku raba gado ne za ku biya kuɗin wannan kayan kafin a raba gado. Dama daga cikin sharuɗa dukiyar mamaci kafin gado, kamar yadda muka yi bayani a kwanakin baya, farkon abin da za a fara cirewa na haƙa kabari, na ɗaukan shi, wace mota ne, kuɗin da za a biya ɗaukan gawa shi a ɗaukai makabarta, kuɗin masu haƙa kabarin, kuɗin likkafanin shi, kuɗin da in ruwan ma sai an siya, duka a cikin dukiyan shi, ruwan da za a mai wanka a cikin dukiyan shi za a ɗauka kafin a raba gado. Tajhizat, wannan duka sai an cire, sai an cire kafin a zo maganan gado. Na biyu kuma sai bashi, na uku sai wasiya. Duka sai an duba wa'innan kafin nan sai rabon gado ya biyo baya. To a nan shi yaron ba su yaran ba suna da gado ba ne a cikin dukiyanku, suna da za ku biya su kuɗin abincin ne, kuɗin abincin mahaifinsu da ya bayar kuka yi amfani da shi tirela guda, sai a biya su kuɗin kafin a raba gado. To sai na uku ya ce ya taɓa nuna min fili plot kenan, wai in ya samu dama zai gina wa ɗan uwan shi, to bai gina ba. Shin yaron yana da gadon filin ne? To sai a duba a wasiya, in ya ce a bashi sai a bashi, amma in ba bai rubuta a wasiya ba, a'a, tunda ya yi sharaɗi sai ya gina, tunda bai gina ba bai zama nashi ba kenan, bai zama nashi ba. Sai dai in ya rubuta a rubuce a matsayin wasiya, to sannan shine wannan filin ya zama haƙƙin shi. Ko kuma da ya gina ɗin, amma tunda bai gina ba bai zama haƙƙin shi ba, yana daga cikin haƙƙin magada. To wannan shine a taƙaice insha Allahu. A ƙarshe aka ce bis salam. Sai tambaya ta gaba. Ce assalamu alaikum malam, menene halaccin yin yajin aiki domin nuna rashin jin daɗi game da wasu abubuwan da wanda kake ma aikin yake yi maka? Shin yin hakan ya halatta ne? To ya halatta idan in aka baka albashi zaka cire kwanakin da kai yajin aiki ka maida. Ya halatta, ya halatta. Kai ma an kai yajin aiki to ka ci haƙƙin gwamnati kenan, ka ci haƙƙi, ba kai aiki ba an baka kuɗin ka karɓa. Shine magana, shine magana. To asali abin da musulunci ya shar'anta shine aufu bil uqud, ya ayyuhal ladhina amanu aufu bil uqud, ya ku wanda kuka yi imani ku cika alkawari.
Wa'inda suke ɗauki aiki, musamman gwamnati, nan da su ake na san ta, gwamnati ta cika alkawarin da ta ɗauka, kai ma ka cika alkawarin da aka ɗauke ka akan aikinka. Shine aufu bil uqud, dukkan ku kowa ya cika alkawarin shi. An ɗauke ka aiki, zaka je ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4 ko ƙarfe 5. To da Allah kar ka je ƙarfe 10 ka tashi ƙarfe 2. In kai haka, duk abin da ka ci sauran ka ci haramun, wallahi ba halal ka ci ba, ba ka ci halal ba, ka ci haramun. Ka tafi ƙarfe 10 bacin appointment letter ka ƙarfe 8 ne, kuma ka tashi ƙarfe 4, sai ka tashi ƙarfe 2. Kaga baka yi adalci batun a nan. To wannan zunubin kadai shi ya isa ya sa ita ma gwamnatin ta, Allah madaukin sarki ya sa su yi maka zalunci. Shi kadai ya isa ya zai sabbaba kai ma a zalunce ka. Shi kadai zai iya sabbaba a zalunce ka. Sannan kuma mu duba, malamai da suka ba da fatawa suka ce sai kuma a duba a tausaya ma, in ka yi yajin aiki suwaye, mutum nawa ne za su cutu, mutum nawa ne za su cutu. Mu ɗauka misali a ce likitoci sun yi yajin aiki misali, rayuka nawa za a rasa, rayuka nawa za a rasa. Kuma misali in ka yi yajin aiki, ƙila wurin da kake aiki din akwai kuɗaɗen da gwamnatin take samu ko kuma da ƙasan take samu, sai kai yajin aiki sai aka yi rasa wannan abun. Kaga kai ka duba maslahan ku 'yan kaɗan ne akan maslahan mutanen garin ku gabaki ɗaya, ƙila sun kai miliyan 2 ko 3 ko 4, ko kuma ƙasan gabaki ɗaya miliyan 150 ko miliyan 200. Amma ku ƙilan aka tattara ku ba ku kai miliyan 1 ba. To sai ku duba, shi musulunci yana duba, ana toshe kofan ɓarna ne, ana toshe kofan ɓarna kafin janyo maslaha. Sai ka duba ku gani, in muka yi wannan abin wani irin ɓarna za mu janyo, sannan kuma maslahan mu kuma gashi mu ga iya maslahan mu nan, to amma kuma maslahan namu in muka samu mu kuma wani irin ɓarna muka janyo. To duka sai an duba wannan, duka sai an duba wannan tukunna. To don haka su wanda suka ɗauki aiki, hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce shi zai yi jayayya a ran tashin kiyama da wasu mutane guda uku. Na farko, mutumin da aka yi mushi mubaya'a akan shugabanci saboda Allah. Allah ya ce rajulun baya'a bi summa gadara. Mutumin da aka naɗa shi shugabanci saboda ni, saboda Allah kenan yake faɗi, saboda Allah aka naɗa shi sannan sai ya yaudara. Allah maɗaukin sarki ya ce ana khasimuhum yawmal qiyama, ni zan yi jayayya da su ran tashin kiyama, zan yi faɗa da su in ji Allah. Kaga ba faɗan ka ba ne kenan. Da mutumin da ba a hurran wa akala thamanahu, ya kama wani mutumi ya sai da shi, ba bawa ba ne, ya sai da ɗa mai yanci kuma ya ci kuɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni zan yi husuma da shi, zan yi faɗa da shi ran tashin kiyama. Da mutumin da ka ba shi aiki sai ka hana shi haƙƙin shi, ka hana shi haƙƙin shi. Ya ce wa rajulun ista'jara ajiran wa mana'ahu haqqa, mutumin da ka ɗauke shi aiki ya maka aiki sai ka hana shi haƙƙin shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni zan yi husuma da wa'innan mutanen guda uku ran tashin kiyama. To kai mai yajin aiki sai ka duba wannan, ka bar ma Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ta nasiha akan shugabanni, ya ce man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kasira, duk wanda ya rayu a cikin ku da sannu zai ga saɓani mai yawa. A wani ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshen zamani za ku haɗu da shugabanni wanda suke masu fifita wasu akan wasu. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ji tsoro suka ce ya manzon Allah, in muka kai lokacin ma za ta amurna, me za ka umurce mu? Ce as-sam'u wat ta'a, ku ji kuma ku yi musu biyayya. Ya manzon Allah, in sun hana mu haƙƙin mu fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni zan karɓar muku haƙƙin ku a ran tashin kiyama, ku ku ba da haƙƙin da aka ce. An ɗauke wuta aka ce ka biya kuɗin wuta, biya. Ba ruwa aka ce ka biya kuɗin ruwa, biya. In ka bari ka haƙura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi da kanshi zai kwatan maka haƙƙinka. To sai a duba irin wannan hadisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa baya halatta ga mutumin da zai ɗauki wani aiki ya bashi aiki har gumin jikin shi ya bushe bai biya shi haƙƙin shi ba. In yi haka ya yi zalunci, yana daga cikin zalunci. To kai ma sai ka duba haƙƙoƙi, alƙawarin da ka ɗauka cewa za ka yi aiki kaza kaza, ka kiyaye haƙƙinka tukunna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye maka naka haƙƙin. Wannan shine. Amma yajin aikin sai a duba a ga shine maslaha, shine na ƙarshe, maslahan ƙarshe. In shine maslahan ƙarshe babu yanda za a yi, to shikenan.
Amma kuma a dinga duba mafsada da maslaha, barna da kuma meye maslahan da yake ciki kafin nan a yi. Wallahu a'lam. Sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum malam, nakan ga limaman ƙasashen musulunci musamman ƙasar Saudi Arabia, Makka in bracket, suna sanya alkyabba da rawani da riƙe sanda ranar Juma'a. To fa a Saudiya kuwa ana riƙe sanda? Anya kuwa? Wala Abubakar, a Saudiya ana riƙe sanda kuwa? Limamai suna riƙe sanda? To menene hikimar yin haka? Da sa sanda da riƙe, da sa alkyabba da riƙe rawani, su ma al'adansu ne haka suka zo suna kaga ana yi, kuma da addini ya zo sai ya tabbatar da haka sai suke yi. Shi ma wanda liman garin su coat ake sawa da necktie, haka zai sa ya hau mumbari ya yi musu huɗu ba. To kai ma garin ku abin da ake sawa sai ka sa, sai ka sa. Shi sa rawani da sa alkyabba wannan sunna ne jibiliya, sunna ne adiyya, sunna ne na al'ada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga ana yi, shi ma sai yayi. Riƙe sandan ma hadisai da yawa ba su inganta ba akan cewa liman sai ya riƙe sanda in zai yi huɗu ba. Hadisan ba su inganta ba. Mun yi wancan satin ma cewa in wanda ya sa rawani ya fi wanda ya sa hula mai hula lada, wanda bai sa hula ba an fi so dai ka sa, dan ba a taba gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah kan shi ba hula din ba. An fi so ka sa, amma kuma babu wani lada na musamman da aka ce gashi, ko kuma wanda ya sa ya fi wanda bai sa ba lada. Dukkan wannan yana komawa zuwa ga ɗabi'u da al'adan mutane. Amma in ka sa rawanin dan kayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to zaka samu lada, zaka samu lada. Amma kuma ba sunna ba ne wanda za a ce in ka bar shi ka bar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda abubuwa ne wanda yake na jibiliya, Annabi ya zo ya ga ana yi, shi ma sai yake yi insha Allah. To gaskiya ba a riƙe sanda a Saudiya, ba wani limami da yake riƙe sanda idan zai yi huɗu ba, babu shi. Da Makka da Madina din dukka babu inda ake riƙe sanda idan za a yi huɗu ba, saboda babu hadisi ingantacce da ya nuna haka din, da ya nuna haka. Ce malam assalamu alaikum, ni ne nake bin liman sallah, amma an tsere mini da raka'a biyu. A sa'ilin da nake ramawa bayan liman ya yi da sallah, sai wani ya zo ya bi ni sallah. Shin hakan da ya yi ya halatta? Ya halatta. Ai liman ya rabu da kai, kai yanzu kai ne kai zaman kanka kake yi, babu laifi dan ya zo ya bi ka ya cika sallah, babu laifi. Wannan babu laifi. Mutane za su gan shi wani iri, babu laifi. Yanzu kai kake sallah kai kaɗai, liman ya riga ya sallame ka ai. Sai tambaya ta gaba, ce assalamu alaikum, ni jami'in tsaro ne, nakan je waje wanda akwai muggan masu laifuffuka kamar 'yan fashi da makami da kuma masu garkuwa da mutane. Shin malam ya halatta na yi amfani da dukkan ƙarfin yaƙi ko da ya kama na yi kisa ne domin kiyaye nawaran, musamman ma in na ga za su kashe ni? To aikin da aka ɗauke ka yi kenan, aikin da aka ɗauke ka yi kenan, ka kara ran mutane, kai ma ka kara naka. Ka kara naka. Wannan babu laifi, babu laifi, babu laifi. Inda a ce shari'ar musulunci ake da za ku ga irin hukuncin da za a dinga yanke musu masu irin wannan. Za ga hukuncin da za a dinga yanke musu. Duk mafi yawanci hukuncin kisa ne a cikin addinin musulunci, inda shari'ar musulunci ake yi, mafi yawancinsu hukuncin kisa ne. To babu laifi idan mutum ya kare ran shi. Hadisi na wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisi ne ingantacce. Wani sahabi ya so ya ce, ya manzan Allah, me kake gani idan wani kawai ya shigo gidana yana so ya ƙwace min dukiya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ka bashi dukiyanka, kar ka bashi. Ce, ya manzan Allah, in na ga zai faɗa da ni fa? Annabi ya ce, kai tashi kai faɗa da shi.
Ce ya manzan Allah, idan ya kashe ni fa? Ce kana cikin aljanna. Ya manzan Allah, in na kashe shi fa? Yana cikin wuta, yana cikin wuta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi yana kare dukiyar shi yayi shahada. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi wurin kiyaye mutuncin shi yayi shahada. Duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su wa'inda suka yi shahada. To musamman masu tsaron ƙasa, wallahi idan musulmi yana matsayin jami'in tsaro yayi saboda Allah Maɗaukakin sarki, makoman shi shine aljanna. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. A hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai ayyuka da yawa a cikin addinin musulunci wanda in ka yi su zaka shiga aljanna, in ka yi su zaka shiga aljanna. Ce hatta arribat shine wa'inda za su fita su kiyaye ku, ku kuna bacci, su ba ku kariya, su ba ku tsaro. A matsayinka na musulmi ka yi shi saboda Allah Maɗaukakin sarki, ka tsarkake niyyanka, to Allah zai baka lada. Ka kare rayukan mutane, ka kare dukiyansu, ka kare musu mutuncinsu, to Allah Maɗaukakin sarki ba abin da zai baka sai aljanna. Sakamakon ka shine aljanna. Wannan hadisai sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. To abin da kawai zai sa shine ka tsarkake niyyanka, ka yi aikin saboda Allah Maɗaukakin sarki, ka yi aikin saboda ka kare dukiyoyin mutane, ka tsara rayukan mutane, kai ma ka tsara naka. To in kai haka tabbas makomanka shine aljanna. To amsan tambayan shine babu laifi, kuma ko da ka kashe shi bai hukuncin shi kenan, bai baka da wani kafaran da zaka yi, ba wani kafara a kanka, hukuncin shi kenan dama, hukuncin shi kenan. Wallahu a'lam. Sai tambaya na ƙarshe ko?
Wannan dai ƙarin bayani ma.
Ga tambaya na ƙarshe. Ok, akwai ƙarin bayani? To.
Shi ne za a cika. Ga abin da ka faɗa.
Neman ƙarin bayani, shin kafin yaro ya fara shan nono ne za a tauna dabino a bashi, ko kuma ko bayan ya sha nono? A'a, kafin ya fara in so samu ne, kafin ya fara, kafin ya fara in so samu ne. To malam, ya idan jami'in tsaro ya nemi taimako ne daga gare ni? A shikenan, ai taimako ba matsala. Sai da Allah ka taimake ni, ba matsala. Wannan taimako ka bashi, ba cin hanci ba. In ya faɗa ya ce ka bashi taimako, shikenan sai ka bashi in kana da dama. In kana da dama in ka bashi, Allah maɗaukin sarki zai baka lada insha Allah. Yawa. Wannan shine. Sai a sanarwa insha Allah, wanda ba su ji sauran tambayoyi su ba, akwai tambayoyi da yawa wa'inda ba su ji ba. Sai dai akwai wa'inda yake, akwai wanda ya rubuta tambayoyi, tambaya mai tsawo, wanda har ya rubuta sunan shi a jiki. In ya san kowane ne, da Allah ya same ni. Tambayan ba wanda za mu amsa a nan ba ne. Haka shi ma akwai wani wanda ya tambaya akan shi ne waliyin wata, shi ya aurar da ita. In ya ji wannan tambayan ya zo ya same ni sai mu magana insha Allah. Wannan tambayoyin guda biyu. Sauran kuma in Allah yadda sai sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai kada a manta, a wannan senta mai albarka ta gayyato mana malamai manya-manya wanda insha Allah ana sa ran za su zo ranar Alhamis 27 da Asabar ko 28 da Lahadi kuma, wanda za a gabatar da jerin muhadarori. Akwai Sheikh bin Usman, akwai Sheikh Saleh Muhammad Almadani, sai kuma Dr. Mu'azu.